Jama'a barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa labaran BBC a London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar cewa an kashe mutum uku tare da sace wasu 30 a wani hari da 'yan bindiga suka kai kan wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Kajuru jiya Lahadi. A wani bikin da aka gudana a birnin Brussels, Belgium ta miƙa haƙorin gwarzon 'yancin kan Congo da aka kashe Patrice Lumumba ga iyalinsa. A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa an kashe mutum uku tare da raunata wasu uku zuwa huɗu a harin da 'yan bindiga suka kai wa wasu majami'u biyu a ƙaramar hukumar Kajuru jiya Lahadi. Hukumomi sun kuma tabbatar da cewa 'yan fashin daji sun sace wasu mutanen 36 a wannan yankin na kudancin Kaduna. Wannan harin ya faru makonni 2 bayan kashe masu ibada 40 a wata coci da ke garin Owo a kudu maso yammacin Najeriya. Mr. Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida a jihar Kaduna, ya yi mana ƙarin bayani.
To a karin haske wadda gwamnatin jihar Kaduna take son ta yi game da harin da aka yi ran 19 ga watan Yuni cikin wannan shekarar da muke ciki na 2022 shine kamar haka. Zuwa yanzu muna tabbatar da cewa an rasa rayuka guda uku. Har wa yau kuma akwai mutane kusan guda uku zuwa huɗu wanda suka ji rauni. Sannan kuma an tabbatar mana da cewa su 'yan fashin dajin sun yi garkuwa da mutum 36 a wannan kauyukan da ke ƙaramar hukumar Kajuru. Kuma yau jami'an tsaro da kuma sauran jami'ai na gwamnatin jihar Kaduna sun isa nan ƙaramar hukumar Kajuru inda aka tattauna da mutane da dama. Muna amfani da wannan damar mu sanar wa su mutanen da suke wannan yankin, musamman ma shugabannin cocina guda biyu na kai wannan har-haren, da cewa gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, kuma a yanzu da muke wannan maganan akwai matakai da dama wadda aka ɗauka.
To bari mu duba wasu labaran duniyar. Rundunar sojan Burkina Faso ta ce ta hallaka masu iƙirarin jihadi aƙalla 128 a farmaki uku da ta kai. A cewar rundunar, ta zafafa kai hare-hare ta sama da ta ƙasa tsakanin watan Mayu da na Yuni. Tun 2015 ne Burkina Faso ke fama da harin masu jihadi akai-akai. A watan Janairu ne sojoji suka kwaci mulki suna zargin gwamnati da kasa magance matsalar tsaron. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya ce ba za a amince da rikicin ƙabilancin da ke faruwa a yammacin ƙasar ba. Rahotanni sun nuna cewa mutane sama da 100 sun hallaka ran Asabar a lokacin artabu a yankin Oromiya. Shaidu sun gaya wa BBC cewa rundunar Ola mai neman 'yancin Oromo ita ce ta kai har-haren. To sai dai Ola ta musanta zargin kuma ta ɗora wa gwamnati laifi. Iyalan Patrice Lumumba, zababben firaministan farko na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sun karɓi haƙorinsa daga gwamnatin Belgium a lokacin wani bikin da aka gudana a birnin Brussels. An sa haƙorin cikin wani kwali kamin daga bisani aka sa shi cikin akwatin gawa, sannan mawaƙa suka rera taken Congon. Haƙorin gwal ɗin shine kaɗai ya rage daga jikin Patrice Lumumba, wanda 'yan tawaye suka kashe a 1961 suka kuma narkar da jikinsa a cikin acid da haɗin bakin sojojin hayar Belgium. Bayan miƙa haƙorin, a yanzu tsohon firaministan zai samu makwanci na dindindin a wani gini na musamman a Kinshasa, babban birnin ƙasar. Belgium ta ƙara roƙon gafara saboda rawar da ta taka a kisan nasa.
En présence de sa famille.
Ina son a gaban iyalansa na sake nanata afuwar da gwamnatin Belgium take nema game da gudunmuwar da ta bayar wajen kisan firaministan ƙasar na farko.
Au jour du premier Premier ministre du pays.
To ɗan Patrice Lumumba ya yi bayani kan muhimmancin wannan biki a gare shi da kuma ga jama'a Congo.
C'est enfin, on va terminer notre deuil.
Daga ƙarshe muna iya dakatar da makokin da muke yi, yanzu gwarzon ƙasarmu ya huta. Ga mutane da dama ruhin Patrice Lumumba ne ya zama Congo, kuma daga ƙarshe bayan shekara 61, Congo ta koma Congo. Muna fatan wannan shine mafarin sabon babi a tarihinmu da kuma alaƙar da ta haɗa mu. Wannan ƙarshen wani ƙarni ne, sannan kuma mafarin wani ƙarnin.
To a cikin wannan rahoton kuma, wakilin BBC Emery Makumeno ya dubi tarihin haƙorin na Patrice Lumumba da kuma muhimmancinsa ga ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ga Imam Sale da fasarar.
Lokacin da Lumumba yake raye kenan.
Patrice Lumumba ya yi firaminista na watanni 3 ne kawai, amma har yanzu tarihin da ya bari ya yi tasiri a ko'ina cikin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Afirka da kuma duniya. Ya fito daga gidan talakawa, nan da nan kuma ya girma a cikin siyasa. Muhimmi ne kuma a gwagwarmayar neman 'yancin ƙasarsa daga Belgium. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta kasance ƙasar da aka yi wa mulkin mallaka a 1908, to amma Sarki Leopold na biyu ya mulke ta ne tamkar wani yanki na ƙashin kansa a matsayin ƙasar Congo mai 'yanci a tsawon shekaru 20 kafin sannan. An yi amanar cewa 'yan Congo kusan miliyan 10 ne suka rasa rayukansu a wannan lokaci ta hanyar kisa da yunwa da kuma cututtuka. Bakar azabar da Mr. Lumumba ya yi tir da ita kenan a wani jawabin ranar samun 'yancin kai. Ya ce an musguna tare da ɗauke mu daga ƙasarmu ta asali. Rayuwarmu ta fi mutuwa kanta muni. Miƙa mulkin bai kasance cikin sauƙi ba.
Belgium na baiwa Congo 'yancin kai, yamutsi ya game ƙasar mai fama da matsala.
Lumumba na da abokan hamayyar siyasa da yawa. A cikin soja kuma akwai rashin jituwa game da abin da wasu suke gani a matsayin tasirin mulkin mallakar da ya rage. A cikin sati ɗaya da 'yancin kai, an samu bore a cikin sojoji da kuma rudani a kan tituna. Shugaban ƙasar Joseph Kasavubu ya zargi Mr. Lumumba da kasa shawo kan rikicin yadda ya kamata, ya kuma kore shi. Lumumba ya nuna rashin yarda, Kasavubu kuma ya sa aka kama shi. An yi wa Patrice Lumumba ɗaurin talala a nan ofishin da ya aiki a matsayin Firaminista. Ya samu damar tserewa, amma ba a daɗe ba aka kama shi, aka maido da shi wannan birnin lokacin ana kiransa Leopoldville, yanzu kuwa Kinshasa. An fitar da shi bainar jama'a, aka kuma wulaƙanta shi. To amma a bayyane take tare da yaƙin cacar bakin siyasa, duka abokan hamayyarsa da ƙasashen yamma sun ci gaba da kallon tasirinsa a matsayin barazana. An fitar da Mr. Lumumba daga wajen babban birnin zuwa lardin Katanga, wanda ba da jimawa bai balle, a inda ba shi da goyon bayan siyasa mai yawa. Waɗannan su ne hotunansa na ƙarshe yana raye. An kashe shi ta hanyar bindigewa, kuma har yanzu ba a san waɗanda suka yi kisan ba. An narkar da gawarsa cikin sinadarin acid, haƙorinsa ne kawai aka san ya rage. A shekarar 2016 an gano wannan haƙorin a wajen wasu iyalin wani ɗan sandan Belgium, Gerard Sot, kuma ya amsa kasancewa da hannu a ɓatar da gawar Lumumba. Daga ƙarshe, gwamnatin Belgium ta ƙwace haƙorin.
For me, it's important.
Yana da mahimmanci a gare ni a matsayin ɗiya, bayan fiye da shekara 60 na rashin sanin abin da ya faru da gawar mahaifinmu, shaida ce.
Shaida ce kuma ga jama'ar ƙasar.
Ka san Lumumba mutum ne wanda ya gwagwarmaya don samun 'yancin kai da kuma 'yantar da wannan ƙasa. Kuma a ce irin wannan gwarzo ba shi da kabari a Congo, abu ne da za mu daɗe ba mu amince da shi ba.
Ka gane mu 'yan Afirka ne, muna dogara kan al'adunmu, kuma lokacin da gawar ɗaya daga cikin magabatanmu ta dawo ga iyali, hakan na nufin 'yanci da walwala.
A halin yanzu haƙorin na a matakin farko na tafiyarsa zuwa gida. Shekaru 60 ne masu tsawo ga iyalan Patrice Lumumba, sannan kuma shekaru 60 ne masu tsawo ga jama'ar wannan ƙasa.
To a fagen wasanni kuma, tsohon tauraron dan ƙwallon Kamaru Samuel Eto'o ya amince cewa ya aikata zamban miliyoyin daloli yayin da yake takawa Barcelona leda. Wata kotu a birnin ta yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 22 da kuma tara. To amma ba zai je kurkuku ba saboda ya amsa laifin, kuma zai biya fiye da dala miliyan 8. Samuel Eto'o dai a yanzu shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Kamaru. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.